Lamuni ne, amma irin lamunin nan ne mai kusan kama da kyauta. Misali, ai kaga babu matsi. Na farko ma in ka gama makarantar nan baka samu aiki ba, wanda zai ce ma uffan. Sai ma wani ma shiri ma da ake maka ma baka ma samu abun nan ba. Yawanci za ka ga yaro ya gama makaranta yana koma wajen baban shi a bashi kuɗin aski, a bashi kuɗin sabulu. To kaga duk wannan shiri ne na shugaba Bola Ahmed Tinubu ce wannan zai kau. In ma baka da aiki, akwai hanyoyi, wannan kuma daban da ba mu taɓo shi yau ba, wanda aka ɓullo da su, wanda nan gaba za mu muku cikakken bayani. Wanda in dai ka kaya karatun kai aiki ne baka samu ba, za a riƙa baka wani tallafi. Domin ba mu son yaran nan su koma bisa titi. Ba mu son yaran nan su shiga daji, su riƙa, ko ba mu son yaran nan suna shigo mu gidaje muna bacci. Saboda in kai ka kulle yaranka a gida, ai akwai yaran talaka wanda ba su da inda za su je. To idan baka yi masu wannan tattalin ba, to za a samu matsala. To wannan makaranta, wannan kuɗin makaranta ba wai kawai za a biya ma kuɗin makaranta ba ne, hatta kuɗin ɓatarwa. Ki je ki tambaya duk jami'an da kika je, akwai makarantu 150 a ƙasar nan wanda sun rubuto cewa kuɗaɗen nan sun gamsu an kai masu. To date har kawowa yanzu an kashe biliyan 20 da ɗan wani abu wajen biyan kuɗin makaranta. An kashe biliyan 12 wajen ba su tallafi. Ki je ki tambayi yaran nan ko ina da suke, ki je ki tambayi wai da gaske ne an ba su, ai za ki ji gaskiya al'amarin.